Kai da wawanci. Sannan aka gaya mana can cikin addu'o'i, idan ka roƙi abubuwa guda tara a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, ba za ka wulaƙanta ba a duniya, ba za ka wulaƙanta ba a lahira. Waɗannan abun ba sirri ne, ba na addini ba ne, kowa riƙe abin shi zai yi. Ya shiru kawai ta yi wala zari, eh, ta yi shiru kawai, kaga kawai na kaga mutum kawai yana ta tafiya, kawai yana ta rayuwar shi, baka san yadda aka yi ba. To amma da ɓoyewa ake mu ma da ba mu sani ba. To shi yasa ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal ghammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa ghalabati ad-dayn ko wa dhal'i ad-dayn wa qahri rijal. Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda aka tsare mai wannan abun tara, to zai rayu a duniya lafiya lau, kuma ya je lahira ma lafiya lau. Ya ce guda biyu daga cikin aka jarrabi mutum da su, ya samu masifar da sai ta yi mai illa a duniya, sai ta yi mai illa a lahira, shine al'ajaz wal kasal. Guda biyu kaɗai aka ciro cikin nan aka jefa mu mutum su, to sun isa su zama mai masifa a duniya da lahira, al'ajaz wal kasal. Sai kai ta roƙon Allah, kowa ya riƙa adda yana wannan. Wannan babi ne mai faɗi, saboda haka kowa ya nemo askar ɗin shi na sabah da masa, kamar yadda muka yi magana jiya. Ka nemo askar, littattafan askar, in ma baka iya ba. Kwanaki nan wanda suka zo karatu ran Lahadi, har wasu keɓantattun addu'o'i aka koya mana ko a cikin wancan littafin na arba'un, wannan almine ne masu nan abun tarbiyya arba'in yawwa qalbiyya. Aka ware wasu addu'o'i muka yi ta cewa a haddace, a haddace. Yanzu mutum sai ya nemo littafin, ko bai haddace ba, ya nemo su tun daga wajen na 20 da wani abu ko 44 ko na manta, 20 da wani abu ne. Daga nan muka fara cewa ga wajibin ina dan Borno nan, daga ina aka faro, ina takardarka na gashi tana gida, eh, wadda ka rubuta ka sa aljihun nan tana ina? Duk suna gida, ka hada su wuri ɗaya ko? To ka jawo su yanzu kai ta yi. Ko baka haddace ba, ka ɗauko takardar ka karanta daga wurin. In safiya ta yi da asuba, ka ɗauko kafin ka fita masallaci, ka jawo shi kai ta karantawa. In yamma ta yi bayan la'asar, baka taho tafsir ba, ka jawo kai ta yi. So da haka za a abun nan ba. Kuma mu zo mu ta tuna ma juna, a ta tuna ma juna, a ta taimakon juna. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka suka tsira, kama hannun juna suka yi. Wanda ke da rauni sai masu ƙarfi su ja hannun shi na ma'ana, sai kaga an tsallaka, sai suka tsallaka gaba ɗaya. Ba a ƙyale mai rauni, mai rauni taimakon shi ake yi. Kamar wajen tafiya ne, kuka tafi da rago, in kuna so ku isa garin sai ku riƙa jiran shi. In ko ba aka ku tafi ku bar shi ya mutu a hanya. Ehen, kuka tafi da rago, aka yi tafiya, aka yi tafiya, sai a ce kai, a tsaya nan a yada zango saboda rago. In ko ba haka bai ta kuka kuma ku tai ku bar shi ya mutu. To kun bar shi ma'anawi. Wanda ya tafi ƙauye ya san hakan. Aka tafi da raggaye, dole sai an yada zango inda bai kamata a yada zango ba, a ci abinci lokacin da bai kamata a ci abinci ba, saboda raggaye dan aka matsa su mutuwa za su. To dole ana so a isa garin da su, dole a riƙa jiran su, dole a riƙa tsayawa ana yada zango, dole a riƙa lallashin su. Kai wani ragon fa gaba ɗayan yana ɗauke da kayan shi, har kayan sai an ansa an riƙe mai. Sai a samu wani jarumi ga nashi kayan, ya anshi kayan rago ya saba, ya ce to mu je. Amma duk da haka rago, ina duk da haka rago bai iya zuwa, sai an jira shi. To haka ake ko a addini akwai raggaye, dole ne sai an samu masu ƙarfi sun taimaka masu. Wallahi ba ka ba za a sha ba. To kuma ina daɗi ka je ka shiga aljanna ƴan uwanka ba su shiga ba, ba daɗi. To da haka shine abun. Da haka waɗannan su ne abun nan, mu dage mu yi addu'o'i. Wa imtithalu li amrillah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku tabaraka wa ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Dan haka shi yasa aka samu Bahlun, aka ce wai ya ce ku, ya ce ku ne, ya ce mu, ya kira fa ku duba shi mahaukaci ne, ana ce mai ukala majanin. Ya ce wallahi mutane su ne wawaye. Ya ce Allah ya yi alkawarin in kun yi zan yi maku, da kun cika da kun sha mamaki. Ku cika ku gani. In dai Allah ya ce ku yi zan maku, Allah shi ne la yukhliful mi'ad, shi bai cika alkawari. In dai bai saba alkawari nake so, subhanallahi, abun zamiya harshe ce. Allah baya saba alkawari. Dan haka la yukhliful mi'ad, baya saba alkawari. In dai muka cika abin da aka ce mana mu yi, har mu muka cika, min babu aula shi Allah ya cika.
Da za mu cika abin da aka samu, duk inda aka ce mana ku yi za a yi maku, wallahi da za mu yi da an gama. Domin mu ma muka cika, balle Allah. To amma mu ɗin ne ba ma cika, a ba ma cika amma ana gutsuran mana kuma. To da mun cika yadda aka ce mu cika, da mun sha mamaki. To shi yasa nan ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma in kana maganar wahalar rayuwa ne, shi Bahalun ɗin fa mahaukaci ne, har fa yara jifan shi suke fa. Amma ya koma makabarta kawai yayi zaman shi, ya zura kafafun shi a cikin kabari, yayi zaman shi kawai a cikin kabari. Aka zo aka tarar da shi, aka ce wai kai Bahalun, har yanzu haukan nan naka ka zo kai zauna a makabarta ka zura kafa? Ya ce eh, ai ba inda yafi daɗin zama kamar makabarta, domin suna tunatar da mutum lahira, kuma yin hira da abokaina wanda ba sa gulma da mutum, ba sa cin naman mutum. In na taso na taho shi kenan, in na koma wurin su hankali kwance. Aka ce to kai baka san farashin kaya ya karu ba ne? Ya ce na ruwana da farashin kaya ne. Ya ce shi in ƙwaya alkama ta koma dirhami guda ma duk guda ɗaya shi bai damai ba. Aka ce lalle ana ganin kamar hauka ne yasa yayi wannan magana, kamar ka ce ne yanzu ƙwayar shinkafa ta koma 1000. Kaga ai mutane daga nan su ce inna lillahi, ka haukace. Na ma da ya ce haka, ya ce su sai suka saurare. Ya ce wallahi shi bai damu ba, idan ƙwaya alkama za ta koma dirhami ɗaya shi ba ruwan shi. Aka ce mai saboda me? Ya ce saboda Allah zai yi alkawarin zai ciyar da bayinsa in sun yi abin da aka ce, sannan kuma sannan ka damu, ka yi abin da aka sa ka ka gani, shi ba zai yi alkawarin da ya yi ba. Kun ma gane Malam Sani, kaji mahaukaci ne fa. Ya ce mu yi abin da aka sa mu mu gani ko abin zai gagari Allah kuma ya ciyar da mu ya shayar da mu. Shi ya yi alkawarin in dai muka bi shi, ya yi alkawarin zai ɗauki ɗawainiyarmu, to mu bi shi mu gani, mu mu cika mu gani shi ne ba zai cika ba. Kuma wannan fa mahaukaci ne sunan shi, Uqala'ul Majani sunan shi, Bahlun sunan shi.
Eh, ba halu amma da amma ma ku ce amma kuma shi na magana mai hankali.
Ai to kaji wa sai suka ce Uqala'ul Majani.
Shi na magana mai hankali.
To kaji Harunun Rashid ya gan shi a makabarta, ya ce Bahlun, har yanzu baka daina hauka ba, ka zo ka tare a cikin makabarta? Ya ce eh, amma za a gane kowa ne ne mahaukaci. Da wanda ya tashi da kanshi ya dawo gidan da yake ya san tabbas za a kawo shi, ya dawo da kanshi, da wanda kuma ya zauna gidan da ya san kakan shi ya baro gidan da tsiya, baban shi ya baro gidan da tsiya, shi ma zai baro gidan da tsiya. Wata rana za a gane waye mai hankali, wanda sai da aka ciro shi daga gidan da tsiya, shi ko wannan ya je kai kanshi hankali. Shi da je makabarta da tare ina ɗebe kewa da su. A'a, ya ga sarki ya juyo ya nuho shi, ya ce yau fa ta ɓaci, sai ya haye sama, ya kama itace ya haye sama, ya sauko, ce Bahalun ba sauko, ai wa'azi kai mana ne, maganan da ka bamu ne take da tunani kafin mu ma yau tunani. Sauko ka faɗi buƙatar ka yau ai ma buƙata. Ya ce buƙata a wurinka? To akwai buƙata uku. Ya ce na farko shine kada in ƙara rashin lafiya, kada in mutu, sannan in na mutu ka in shiga wuta, shiga aljanna. Ya ce to, ya ce wannan ai sai Allah. Ya ce ashe kai ma bawa ne, don haka ka dawo matsayinka na bawa akan ka tsaya matsayin kana ashe duk wanda bai da wannan bawa ne. Duk wanda bai da matsayin da zai hana kai rashin lafiya, ba zai hana ka mutu ba, ba zai hana ka shiga wuta ba, wallahi bawa ne. To kawai ka riƙe mai wancan matsayin shine sai ka zauna lafiya. Ka ji fa Bahalon ne, su mahaukaci ne. Na? In bacci mahaukaci ko? To haka suka ce. Su wanda suka ce haka ƙyale su, wannan Sani ko? To gaskiya ka ƙyale su. To kaga dai yanzu aka zo kam, ai wannan aka zo shi cikin abun nan, Malam Sani ma wata ran ai ya kamata ma sa shi liman. Liman?
Cikin na ce ne wani ne ba da ƙwarai ba.
Ai babu. Dan haka mu roki Allah ya jama'a, mu yi addu'a, ka riƙa roƙon Allah, ka saki jiki a matsayin duk abin da kake tunanin ya dame ka, ka zo wurin mai maganin. Kada ka riƙa roƙon Allah kana shakka, kada ka riƙa roƙon Allah kana ganin akwai wani abu mai wuya a wurin shi. Kada ka roƙe shi kuma kana tunanin kana dai roƙo amma baka tunanin za ka samu. In kai mai wannan zaton, ka yi mai mummunan zato, to daidai zaton ka sai ma daidai haka. In kana roƙon shi kana da yaƙini zai ma maganin abin da ke damunka, to wallahi an ma gama.
Kai hasali ma Ibnul Qayyim cewa idan ka riga ka ɗaga hannunka sama ka kira Allah ka ce ya Rabb, to saboda ma za a baka ne ka samu damar yin haka. Idan ba za a baka ba, ko bari ka ɗaga hannun ba za a yi ba. So kaga kenan in ka samu ka ɗaga hannu ka kira Allah ka ce ya Allah, ya Rabb, Allahumma, ka kira, to kawai ka ɗauka ka samu, kawai jira lokaci. In ba za a baka ba, ba zai ma bari ka roƙa, ko zama aka ana roƙonka sai ka fita, sai ka gudu. In ba zai baka ba, bai ma bari ka roƙai. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala shi yafi kowa kunya, kuma yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu ko baiwarsa ta ɗaga hannu ta kira sunan shi ta ce ya Rab so ɗaya, ya Rab so biyu, ya Rab so uku. In fa an yi haka zai ce labbaika abdi, amsawar ka bawana, sal tuta, roƙi a baka. Sannan kuma ka sauke hannun nan bai baka ba, aka ce yana jin kunya bawansa ko baiwarsa ta ɗaga hannu sama ta roƙai, sannan a sauke hannun nan bai bada komai ba. Allah ya fi ƙarfin haka. Sau da haka wannan kaɗai ya isa mu gode ma Allah. In ka samu ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka fara murna kawai. In ma menene ka sa ran mafita ta zo, illa ka jira ranar kawai ta zo. In ba za a baka ba, ba za a bari ka kwata kwata ba kai saka roƙai ba. Ba da za a iya bari ka roƙai in ya san ba zai baka ba. In kau ka ɗaga hannun nan ka roƙai ka ga baka samu ba, to mani in na wurinka, matsalan daga wurinka ne, kai ne dalilin da yasa baka samu ba, amma ya ba bayinsa da yawa. To matsalan daga wurin mutum ne. Kuma na sha gaya muku mani'i abu ne kaɗan amma kuma babba. Da za a ba da shayi ko hura a ba mutum, kowa a ba shi leda siga a kulle a leda, wannan ya kwance leda ya zuba a ciki ya barbaɗa ya motsa, kai kuma ka jefa taka sigan a leda ka motsa a cikin kofinka, za ka ji siga? Kaga wancan da ya buɗe leda ya motsa ba zai ji siga a tashi ba? Kai ko in kai rantsuwa ka ce wallahi akwai siga a ciki, ba siga a ciki, amma an ɗanɗana za a ji siga? To waye hana ka ji siga? Ba baka siga ba ne? Ledan nan ma ne, wannan ledan ce ma ne, kuma kai ne baka yanda za ka ji siga ba. Da ka ɗauko ta ka zamo ka kwance ledan, kai ma ka zazzage ka motsa, kai ma za ka ji siga kamar yadda wancan ya ji siga. Ya fito? To saboda haka in ka ga ana addu'a kai ta jin komi, kai ne da matsalan shi yasa ba, amma an yi rabon kai ne baka samu ba. Dalilin me yasa baka samu ba? Kai ke da matsala. To wannan shine ake so mu samu mu gyaggyara cikin Ramadan, saboda kowa ya samu ya rabauta. Ya fito ko? Wa raggaba fihi subhanahu baina ayati siyam, kuma Allah ya kwadaitar da yin addu'a tsakanin da yayi magana, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Akai ta magana, akai magana, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, akai tafiya, akai tafiya, da aka je sai aka je ciki aka ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ni ina nan kusa, ujibu da'awata da'i idza da'ani, nikan ansa addu'an mai roƙo duk yayin da ya roƙe ni. Wal yastajibu li, dan haka mutane su ansa man, su ansa kira, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, saboda su shiryu. Sai aka ce kawo wannan ayan da aka yi bayan an yi maganan azumi, an yi maganan darajar azumi, sannan aka kawo addu'a, yana nuna da azumi yana da mahimmanci mutum ya riƙa addu'a. Yana nuna cikin azumi yana da matuƙar mahimmanci mutum ya riƙa yin addu'a, kuma sannan mutum ya sakankance cewa yana yi ana karɓa. Ya fito ko? Domin ayoyin Ƙur'ani fa kaman sarƙa suke, suna da alaƙa da juna, suna da alaƙa da juna, suna liƙe da juna, kamar yadda surorin ke da alaƙa da haka ayoyin na da alaƙa da juna. Na haka tun da aka yi maganan azumi, aka yi maganan mahimmancin azumi, aka yi maganan darajar watan, sannan aka zo aka yi maganan yin addu'a a ciki, to yana nuna mahimmancin addu'a a lokacin azumi, kuma mahimmancin mutum ya sani ana karɓa. Wafil hadith, ya zo cikin hadithi aka ce thalathatun la turaddu da'watuhum, mutane uku ba a dawo da addu'a su, in dai sun yi to za a karɓa. As-sa'imu hatta yuftira, mai azumi har ya buɗe baki. Wato daga lokacin da alfijir ya fito ka ɗau azumi, tun daga lokacin nan ka zama wanda ake karɓar addu'ansa har zuwa lokacin shan ruwa. Duk sadda kai addu'a karɓaɓɓa ce, duk sadda kai addu'a karɓaɓɓa ce. Haba ya jama'a, wannan irin kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana, ai ya kamata mu sa hannu biyu biyu mu karɓe ta, mu ta godiya. A ce kwana 30 ko 29, a ce an mai da kai matsayin wanda in dai ya yi addu'a sai an karɓa, sannan wani ya shagala har watan ya ƙare kwata-kwata shi bai samu komi ba.
Ai shi yasa aka ce Allah ya turmuza hancin shi a wuta. Saboda haka mu yawaita wannan. Shine na ɗaya, mai azumi har lokacin da ya sha ruwa. Kaga kenan yanzu ga bayan sallah asuba, ga bayan salloli na sauran, ga magariba, bayan magariba in an sallame. Shi yasa ake so liman ya ɗan jinkirta lokacin da rana ta faɗi, saboda mutane su samu su ɗan sa wani abu a cikin bakin su kafin a yi sallar magariba. Idan an yi sallar magariba, mutum ya aka sallame, mutum ya zauna wurin ya yi addu'o'i, ya tashi ya nafilan nan raka'a biyu da ake cikin rawatib, sannan kuma ya koma abin da zai ɗan ƙara ya ƙara, sannan ya sauri ya ƙara dawowa, ya dawo masallacin nan ya zauna ya ta askar, ya ta askar, a yi sallar isha'i. In an yi sallar isha'i, liman ya ɗan jinkirta, mutum ya ƙara yin addu'a, ya ƙara yin addu'a, ya tashi ya nafila raka'a biyu su ma rawatib na bayan isha'i kafin a fara asham. Haka aka ce a yi. Amma mutane sai su dawo su zazzauna, wasu zo su ta duba agogo, ya kamata a fara sallah kana akwai inda zamu. Wani ma ya ce wai zai je ga NTA News, labarin da ka ji da baka ji ba duk banza ce. A to me amfanin shi? Me za ka samu a ciki? Wanda za su ji labaran suke amfani da shi, wanda suka abin nan ba su kuma wanda ma da ya zama dole su ji NTN, ko ba su ji ba ma sai an gaya masu abin da ke cikin NTN ko ba sa wurin, saboda dama an san su labarin nasu ne. Kai fa, a ce ma shugaban ƙasa ya tafi London ko me, ina ruwanka? Yadda bai san da kai ba, kai na ruwanka kai ma da shi? Kawai kai mai fata alkhairi in ka abin nan maka ci Allah ya in ma ka ji labari kenan. Amma ya tafi London, ya tafi Turkey, ya tafi ina, ya tafi Gusau, ya tafi Kano, ya ina, me za ka samu in ka ji? Shi shi ke aikin shi, shi ya san me ya kai shi wurin, shi ya san amfanin da zai yi, shi ya san nauyin da aka ɗora mai, shi ya san dalilin da za kai. Ina ruwanka? Ina ruwanka da inda ya tafi? Ya je ya buɗe a wuri a Gusau, ko ya je ya buɗe wata hanya, ina ruwanka? Shiga abin da ba ruwanmu duk shi ya ja mana masifa. Shugaba yana da ɗawainiyansa, kai kuma kana da naka. Ka zo kai ta lissafin shekarun da ya yi, ya yi shekara 4 ya cinye ta farko, ka fara neman me ya yi a ciki, ina ruwanka? Ya zo ya shiga ta huɗu da ƙarshe, hudun ƙarshe, yanzu saura wata kaza. Wani na nan yanzu da an tambaye nan yanzu aka ce saura wata nawa su sauka, ya sani. To ina ruwanka? Kai baka damu da naka ba. In ka kalli yayi shekara 8 akan mulki, kai kana tambayan shi me ya aikata, to kai ɗan adam ne kake tambayan me ya aikata. Kai kuma Allah ne zai tambaye ka, kai a cikin shekara 8 ɗin kai me kai naka tsakaninka da Allah. To ba gara ka ji da naka ba, ka ƙyale shi da nashi, shi ma ya ji da nashi. Kuma ranar lahira in an je ba wanda zai tambaye ka me yayi, kai za a tambaya. Na sha maimaita maku magana nan duk munasabar Ramadan ne, dan kakkaje kai ta shiga surutun banza. Yanzu daidai Ramadan din an yi convention, su wane ne sun yi convention, su wane ne suka nada, sun nada shugaban party, sun nada, ina ruwanka? An shawarce ka da za a nada shugaban party? To ina ruwanka da wanda aka nada? Wanda zai tambaye ka a lahira me yasa aka nada shi, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da wa aka nada. Ka san ma menene wa aka nada ma, kai ka ba kanka aikin banza. Za ka ga abin nan ne kawai ka ba kanka shirme, kai ta wahala a banza. Na gaya maku nan aka zo gaban Sa'id bin al-Musayyib ko Muhammad bin Sirin, ko wani ya ta tambaya yana magana wannan Harunur abun nan ba, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, yana cewa mutumin nan yayi kaza, yayi kaza. Ya ce bai kai tsaya ka ji, tsaya. Kaga idan ka je lahira, mafi girman abin da Hajjaj ya yi ba daidai ba, ba za a tambaye ka ba, ba zai dame ka ba. Mafi kankantan kai kuma abin da ka aikata ran nan shi zai dame ka. Na haka ji da kanka kawai, ka ƙyale Hajjaj da sauran abin da ya aikata, ka ƙyale shi da aikin shi. To balle ma namu yanzu, duk abin da suka aikata mafi girma, ko na kirki ko wanda ba na kirki ba, duk dan kansu. Kai in ka je lahira naka za a tambaye ka me kai ya aka kai ma ka bari shekara 8 suka wuce, me kai a ciki? Kai za a tambayi naka, ba ruwanka kai da abin da suka yi idan kai ka so kanka a ciki. Da haka kada Ramadan ya zo ka zauna wani wuri ku yi ta gardama kai da abin nan ba. Wasu su yi gardaman siyasa, wasu su yi gardaman ƙwallo. Shi shaidan sai ya nemo duk watan Ramadan, shaidan sai ya ɗauko topic of discussion, zai nemo wata masifar da zai sa mutane su yi ta hayaniya a kai, ya jefa cikin mutane, mutane su yi ta gardama kan wannan matsalan, su yi ta gardama, su yi ta gardama, har wasu su yi buge-buge a cikin azumin nan.
Saboda a gama azumin su ba su samu komai ba. To kana so ka zauna lafiya, duk abin da za a ɗauko a ce a yi jayayya ko a yi gardama ko a baka labari, in dai ba game da maganar Allah za a baka ba ko maganar manzon Allah ko wani abu da zai taimake ka dan ka gina wannan azumin naka kai mai alwa, wallahi kai watsi da shi. Ka ce yanzu ba abin da ke gaban mu kenan ba, mu bari dai mu yi abin da ke gaban mu yanzu wannan watan, kada ya kucce mana. Muna da an kama wasu maganganu ka ji kan magana, ka ce to na ji, amma yanzu ba abin da ke gaban mu ba kenan. To ka huta. In kai sa'a sai ka ka rubuta, amma ka zauna riƙa gardama da kai, inda ma ake gardama ka daina zuwa wurin. To shine abin da zaka samu, kai ta addu'a, kai ta addu'a. Shine as-sa'im. Wal imamul adil, haka nan shugaba adali, shi ma idan yayi addu'a Allah yana karɓa. Wa da'watul mazlumi, sannan kuma sai addu'a wanda aka zalunta. Da haka mutum yake yayi zalunci, musamman ko zalunci ko da yaushe laifi ne, musamman cikin Ramadan kuma khassa. Kada ka zalunci kowa. Addu'a wanda aka zalunta, la hijaba bainaha wa bainal la, babu shamaki tsakanin Allah wa da'watil mazlumi da addu'a wanda aka zalunta. In kawai daga hannu ya ce ya Rab, amman kaza, Allah zai ce wa izzati wa jalali, ina rantsuwa da buwayata da girmana da ɗaukaka ta, la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi zan taimake ka koda bayan wani lokaci ne. Saboda haka kada mutum yayi zalunci. Wa fi hadisin akhar, inna lillahi utaqa fi kulli yawmin wa layla. Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa a cikin kowane yini da dare, kowane dare da yini ana ‘yanta wasu. Yani fi Ramadan, ana nufin a cikin Ramadan akwai waɗanda ake ‘yantawa da yini da dare da safe, tun daga safe har dare. Likulli abdin minhum da'watun mustajaba, kowane bawa cikinsu waɗannan wanda ake ‘yantawan nan suna da addu'a da ake karɓa. Saboda haka mutum sai ya ƙoƙari. Fa'ala sa'imi, kun ga malam ya ce dan haka ya zama dole akan mai azumi, namiji ne ko mace, at-tadarru ila Allah ta'ala, mutum ya kankan da kai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, bil ilhahi fi du'a, mutum ya nace a addu'a, yayi tayi, mutum yayi ta roƙo, ma iktinamil ahwali wal awqatil fadila, tare da ko mutum ya ribaci halaye ko lokuta waɗanda suke masu daraja inda ake so a yawaita addu'a, kas sujudi, kamar lokacin da mutum ya sujada, lokacin da ake sallah, ana sallah ko da jam'i ko kai kaɗai, ka yi ƙoƙari duk sanda ka sa goshin nan naka ƙasa, ka yi ƙoƙari kai hararo addu'o'in da zaka abin nan ɗinsu. Wa thuluthul akhiri min al-layl, da kuma thuluthul akhiri na dare, lokacin ƙarshe sadda za a tashi wajen sahur ɗin nan, kai sauri, ko kafin sahur ɗin ko bayan sahur ɗin, mutum ya yi ƙoƙari ya samu ya cuccusa wasu addu'o'i. Wa inda al-fitri, da lokacin da mutum zai buɗe baki, ya yi ƙoƙari ya yi addu'o'i. Wa fi qunutil wutri, haka nan alqunut da ake yi ta wuturi, domin ana so kamar yadda makaranta baya can, duk sanda aka yi wuturi musamman cikin azumi ayi alqunut. Wannan qunut ɗin, addu'o'in da ake yi a cikin takarbabba ce. Wa bainal adhani wal iqama, haka nan lokacin da aka yi kiran sallah, kafin a tada sallah, daga sadda aka kira sallah har zuwa lokacin tada iqama, lokacin addu'a ne, mutum ya ribaci wannan dan lokuta ne masu kyau. Wa fil ashril awakhir, haka nan goman ƙarshe, idan aka shiga goman ƙarshe na Ramadan, mutum ya ƙara dagewa wajen addu'o'i, dan su kwanakin duka kwanakin karɓar du'a'i ne, da ranansu da darensu. Ya fito ko? Wa man yukthiru qara al abwab yushaku an yuftaha lahu. Duk mutumin da ya dage yana ta ƙwanƙwasa ƙofofin nan, ƙofa Allah, mutum ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, ya dage yana ta yi, to ana fatan fa za a buɗe mai. Haka duk wanda ya samu ya yawaita addu'a lokacin nan, ana fatan za a buɗe mai ƙofar nan ya shiga. Allah ka sa muna daga cikin wanda za a buɗe mu waɗannan ƙofofi, a karɓi addu'o'in mu dan tsarkin sunayenka. Na 18, Ramadan shahrul infaqi was sadaqa. Ramadan wata ne na ciyarwa, wata ne na yin sadakoki, wal judi wal karam, wata ne na kyauta, wata ne na karamci. Shi yasa kuke jin muke ta ƙara maimaitawa, wanda duk Allah ya wadata shi, ya hore masa duk ɗan abin da Allah ya hore ma, ka yi ƙoƙari ka san ma wani, ko da mutum ɗaya ne, ko dabino ne guda ɗaya, ku ɓara kai da wani, ya zama na ka samu cikin wannan sifofin ka same su. Kuma muka yi ta kiran masu kuɗi, masu wadata, mu ba ta muka yi ku kawo mana nan ba, kowa ya tafi kusa da shi ya je can ya bayar. Kana da ƴan uwa, kana da dangi, kana da maƙwabta, ka san ka ɗara su, ka taimake su. Kana da waɗanda ka sani, ka san ka ɗara su, ka taimake su. Kada mutane su ce an buɗe watan bara, ba bara muke ba, muna gaya wa mutane ne gaskiya su kawai. In kana da wadata, kai taimaki wasu.
Ku fitar da abin da Allah ya hore muku mawadata. Ku ji wannan maganan ta manzon Allah, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Masu tausayi su ma mai rahama zai ji tausayin su. Irhamu man fil ardi, ku ji tausayin waɗanda suke cikin ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda ke sama shi kuma ya ji tausayin ku. Haka ku tausaya ma bayan Allah, kuna da shi ku ba su, ku taimake su, ko sun tambaye ku ko ba su tambaye ku ba. Lisa'il wal mahrum, da wanda ya fito ya tambaya ya ce a taimake shi, da wanda ya kame ya yi shiru bai ce a taimake shi ba, amma babu, to a taimake shi. Kuma da za a yi haka da kowa ya ji sauƙi. Amma kuma wani lokaci za a yi ta maganan nan, wasu yadda ka san ana hura whistle, to haka suke jin maganan nan, ba za su ji ba har abun nan. To kuma za su tara dukiyan su koma kuma su mutu a banza. Mutum ya mutu a zo a yi ta rigima a kan kuɗin, kuma shi bai kai ma kanshi komai can lahira ba. Bashi ma ya gagara biya mutum, mutum ya ci bashi ɗan kaɗan, a zo a ce an ƙi biya masa. Kullum muna maimaita maganan nan, mutum ya mutu an lissafa dukiyar shi a Lagos, an lissafa a Abuja, an lissafa a garin da yake, an zo kotu, alƙali ya ba da awa 2 a lissafa dukiyar shi, a faɗi kawai, a riƙa faɗi a ce yana da kaza, yana da kuɗi kaza, yana da gida. Awa 2 ba a gama ba, ba a gama lissafi ba. Dole alƙali ya ce a yi haƙuri sai dai a ƙara dawowa zauna. A yayin da a lokacin mai nama na jira a gama a ba da letter of administration, a taɓa kuɗin a bashi 40,000, yana bin bashi. Oga ya ci nama bai biya ba. Ga masu gadi wata 6 ba biya su ba. Kuma cikin 'ya'yan ba wanda zai iya ɗaukar kuɗin ya ce shi bari a biya, in an gama gadon a bashi a maido mai abin shi, babu mai wannan arzikin. Don haka baba ya ci gaba da cin duka a kabari akan wannan kuɗin. To me amfanin wannan kuɗin? Me amfanin wannan 'ya'yan? To da haka gara ma mutum ya makan shi tun yanzu. In kuma ba haka nan ba, mutum ya sha mamaki. Ko kuma mutum ya mutu a zo da gawar shi ma gidan a ce ba za a shigar da ita ba. Ka gina gida da kanka, ka sai mota da kanka, mota babba, yanzu an ce ba za a sa ka ciki ba don ka mutu, kakka ɓata ta da jini. Gidanka an ce ba za a aje ka ba, an rasa inda za a aje ka, ba falo ba, ba ɗaki ba, sai dai a kai mutum bayi a aje don kai ɓata wurin da jini. Kafet zai ɓata da jini, ba za su wanku ba. Kai kuma kai ka sayo su. To me amfanin wannan kuɗin? Na haka gara ma ka ciyar, ka ba bayin Allah wanda in ma ka mutun su dinga ma addu'a, su dinga kiran abin nan ɗinka, suna cewa Allah ya ji kanka, suna gane abin nan ɗin su. Duk wanda al'umma suka amfana da rayuwarsa lokacin da yake raye, wannan ba wanda ya fi shi daraja wurin Allah. Haka nan aiki cikin aiki, duk wanda ya ciyar da abinci ko abin sha, ya fitar da musulmai daga cikin baƙin ciki ko damuwa ko ƙunci ko matsatsi na bashi ko na damuwa, wannan yana daga cikin aikin da Allah ya fi so. Da haka wanda ya waɗannan ya yi ma kanshi. In mutum zai yi, ga fili nan. Ramadan shaharul infaqi was sadaqa, wata ne na ciyarwa, wata ne na sadaka ne, wal judi da kyauta, wal ƙarami da karamci, wa muwasati du'afa wal muhtajina, wata ne da ake yalwatawa, ake taimaka ma masu rauni, mabukata, a taimaka masu. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada ma yakun fi Ramadan. Annabi ya kasance mafi lokacin da ya fi kyauta shine cikin Ramadan. Hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril yake haɗuwa da shi. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Wallahi manzon Allah ya fi wajen alkhairi fiye da iska wadda ta sako tana bugawa ko'ina, dan kowa sai ya samu alkhairin manzon Allah, kowa sai da ya samu alkhairin shi. Kuma zai ba manya, zai ba ƙanana, zai ba masu shi, kowa ma saboda ma ya samu alkhairi. A Umar da aka bashi wata rana caye, na baka kai ma dan ka amfana ma da shi, kawai ka ba wasu, in baka so ma ba wasu. Ya zama dai annabi ya yi masa kyauta, ya ji daɗi. Walana fihi sallallahu alaihi wasallam al-uswa al-hasana, muna da abun koyi mai kyau game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an Abi Bakrin, wato fa an Abi Bakr bin Abi Maryam rahimahullahu ta'ala, ya ce qala sami'tu mashiyakhna, ay mashiyakhatana ko, ai ya ce cewa yaquluna, muna jin manya-manyan jigajigan malamanmu sukan ce idza hadara shahru Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, sai su ce qad hadara mutahhirun, wanda ke tsarkake mutane ya zo, wanda ke sa mutane su zama mutanen kirki ya zo. Wa yaquluna inbasitu bin nafaqati fihi, saboda haka ku yalwata, kowa ya buɗa a cikin Ramadan, ya ciyar iya inda yake iyawa. Fa innaha tudha'afu, Domin aka riɓinɓinya ciyarwar da mutum ya yi a Ramadan kan nafaqati fi sabilillah. Kamar yadda ake cire, ake linka ciyarwa fi sabilillah, kaga ko 700 za a ba da. In ka samu abun nan ka bayar, a linka ma so 700. Dan abun da za ka bayar bai taka kara ya karya ba, kuma ba zai dame ka ba. In ka cire shi ma baka ji, da yana nan da baya nan bai hana ka komi. To saboda haka kai kuma ka cire shi ka ba da fi sabilillah, to za a baka kaman ka ciyar fi sabilillah, a linka ma so 700. Wa kana Zuhri rahimahullahu ta'ala, Imamu Zuhri, mun karanta wannan baya, idza dakhala Ramadan, ya kasance sai ya ce inna ma huwa tilawatul Qur'an wa it'amu ta'am. Kawai yanzu abin da ke gaban mu, mu karanta Alqur'ani kuma mu ciyar da abinci, mu ciyar da waɗanda ba su da shi. 19, as-sadaqatu min ajalli ta'ati. Sadaka tana daga cikin mafi girman da'a da Allah yake so a yi, ko ba a Ramadan ba, balle a Ramadan. Wa hiya burhanun wa hujjatun ala sidqi imani sahibiha. Ita sadaka ita ce dalili, hujja ce akan gaskiyar imanin mai ita. Duk wanda ke ba da sadaka da tunanin yana so ya ansa a lahira, to wannan shi ke nuna ya yarda da za a je lahira, shi ke nuna za a mutu a tashi, ya yarda da za a mutu a je can an shi sakamako. To fa ya lai, ashe shi ya sa wasu ba sa yi. Ashe kenan abin da ke hana mutum ya yi sadaka, bai yarda da za a je lahira ya ci sakamako ba. Da mutum ya yarda zai je ya ba da ɗaya a bashi 700, kana ganin akwai dalilin da zai sa ba zai ba da ba? Yanzu a nan duniya mutum aka ce ga wata stock brokers suka zo suka yi mai magana, suka ce ga shi duk inda za ka yi investing ka sai stock, naira 1 za ta zama 700, kana ganin mutum ba zai biya ba in ya tunda ya yarda zai samu? Ashe rashin yadda da lahira, rashin imani da cewa za a je lahira a biya sakamako, shi ke hana a yi sadaka. Ashe wanda bai yi saboda bai yadda da za a je can a biya shi ba, bai yadda a jiyaye a can ba, in ya je can zai anshi sakamako linkin ba linki. In kawai mutum ya yadda, me zai sa ba zai yi ba? Ya je ya ba da abin da zai ba da ɗaya, ya je anshi 700, duk ɗaya 700, kuma a lokacin da mutum bai da komi sai wannan. In an je an tsaya filin kiyama, ba inuwar da mutum zai shiga sai inuwar sadakan shi. In ya yadda za a je a yi wannan taron, kowa tsirara, ba komi, ba kowa, ba komi, mutum zai je hulfatan uratan ghurlan kuma buhman, mutum zai je ba takalmi, ba kaya, ba shayi ma ga maza, sannan mutum bai riƙe da ko abin hannu ko hankacin, mutum ba zai riƙe ba. In mutum ya yarda za a je wannan wurin, aka ce to ba abin da zai shiga inuwan shi sai sadaka, yanzu mutum ba zai kai ajiya can ba? Yanzu ko aiki mutum yake a duniyan nan, aka ce yana aiki a manya-manyan wuraren da ake biyan kuɗi sosai kamar NNPC ko CBN ko oil companies, irin waɗannan manya-manyan, aka ce yau mutum kuma da an bashi kuɗin shi, albashin shi, ya bindiga da su yau gaba ɗaya ya kashe su, yan uwan shi sai sun zauna a kan shi a mai rubdugu, ce kai mahaukaci ne, baka tunanin gobe? Yanzu radda ka ba aikin ko radda ka tsufa baka aje komai ba, me za ka yi, ya za ka yi? Ai ya kamata ka riƙa saving, kana tara wani abu, ka daina kashewa duka, ko baka ba ne? Amma lahira mutum ya girma ya kai shekara 60 baya aje komi, ba wanda za su taru kuma su yi mai faɗa. To su ma masu yi mai faɗa mahaukata ne ma. To wa zai ma wani faɗa shi da su? Wanda ya shekara 60 musulunci yana ta nuna mai ya tsaya ya gami ya aje. Hannan cikin littafin na Riyadus Salihin na Imamun Nawawi muka yi magana cewa da ya yi magana babi na 12, sai ya ce babin da ke magana akan wanda duk ya auna ya ga shekarun shi sun yi yawa, to fa ya tanaji, ya ƙara aiki, ya ƙara, ya ƙara, ya kawo, ya ce to shafi na babi na 13, sai ya ce me ya kamata ya ƙara? Ya ce ya zo ya kalli ibada badaniya maliya ya yi ta yi, ya ɗauki bautar da zai yi da dukiya ya yi ta yi, sadaka ne, wane ne, ya yi ta yi, bautar da zai yi da jikin shi, sallolin nafila ne, karatun Alkur'ani. Sai ya ce kai a ciki ma ba wanda muka fi so kamar wanda ya shekara 60 ya riƙa zuwa makaranta wurin ilimi. Haka ya ce Malam Abubakar ko? Ya ce wannan zuwa makarantar ka shekara 60 ka lura, to ba abin da zai baka lada wanda zai sa nan da nan ka tsira a lahira ba kamar ka shekara 60 ka dage kuma yanzu kai ta neman ilimi yadda za ka gane Allah tabaraka wa ta'ala kafin ka karasa. To amma mutane haka suke, sai neman kuɗi. Wani ya shekara 60, ya wuce 60 ɗin, yanzu ne yake samun kuɗi, kuma yanzu ne yake har ya koma ma ya canza.
Ta wani da aka ce wai shi ya shekara wajen 60, ɗan shi ya zama chairman na local government, ya kawo mota ya bashi ɗirkeki, ya kawo manya-manyan riguna ya bashi. Saboda haka kawai sai koma shi ba sallah yake ba, salati ba, sallar duha ba, sai ya je aje mota wani wuri can, ya tako wajen abokan shi ta takama, yana tafiya yana takama yana takama, ya riƙe hannu baya haka ya haka. Aka ce a'a, wane a waɗannan shekarun kake wannan takaman? Ya ce ƙara'i nake yi. Ya ce ƙara'i yake yi. Kaji Malam Sani, wai wanda bai yi ba ne baya yake biya yanzu. Wai takamar da bai yi ba ce da yangar da bai yi ba, yanzu da ya samu arziki ya zo da almuru, to shine yanzu yake ƙara'i, yake takawa ɗaiɗai yana takama. Kaji mahaukaci. To makon sai samu ya ce to abin da bai yi ba da can bai da dama, bai ma musulunci komi ba, bai ma kanshi komi ba, bai aje komi a lahira ba. Yanzu da ya samu dama bari ya bi ina zai samu yayi wani abu can. A'a, shi sai koma yana takama, ya sa babban riga yau da yamma kawai fita ta takama yana yawo bisa titi, ya makale hannu a baya. Kai wannan takama ka ya ce kara'i yake.
Wato ni abin da na fuskanta gaskiya da yawan al'umma, kamar da Alhaji Nuhu ya karanta mana cikin farkon karatunsa, da yadda ke kawo misalai ni'imomin Allah da Allah ya ɗan adam. Wato abin da fuskanta malam, da ni'imomin ake kallo to ba za a dage a aiki. To amma da yake ba a gani ni'imomin Allah, sai ake sa wato kamar shi ladan da Allah yake bayarwa sai ake kamanta shi da samun duniya.
Haka yake.
Idan mutum ya samu duniya ya ga wancan ladan ba wani abu ba ne.
Ba komai ba ne. Ai gani yake ai bai yadda za a bar wurin ba ne. Haka dai gaskiya nafsu shi wannan magana taka haka take. Ba a kallon can, abin da mutum yake kallo da ya samu nan sai ya ƙara gyara zamanan. Yana ganin kaman zaman nan ne gaske, dan ne gaske ba can ne gaske ba. Nan kuma dama jaraba haka mai zai tafi ne a ɗanɗana ma ne ka tafi ka bari. In ka ga kana tunani ka gane daɗin abun ka ce a duk abin da aka baka nan na jin daɗi kwatanta ma ake da lahira, sai a ce ma nan ba tabbas ba ne. In kana so ka ji wannan daɗin to neme shi can gaba inda za a, dan can ne za a samu tabbas inda za a more. To wani shi sai ya shagala da nan kawai ya ƙi yin can saboda bai yarda da za a can ba. Wannan gaskiyar ka ne. Allah dai tsare mu. As-sadaqatu shine min ajalli wa hiya burhanun wa hujjatun, kun gani, ala sidqi imani sahibiha. Hujja ce kuma alama ce akan gaskiyan wanda ke mai imanin mai ita. Ya ati fi zilliha yawmal qiyama, kun gani, wanda mutum zai zo ƙarƙashin inuwan ta ranar kiyama. Ay tafdihi min azabillah. Sadaka mutum zai shiga inuwan ta ne ranar kiyama, za ta fanso mutum daga azaba Allah. Wa hiya taqi masari as-su'i wal amradi. Idan mutum yana yawan sadaka tana maganin tsautsai da asara. Idan kana son kada ka riƙa samun mugayen abu na faɗo ma akan dukiyarka ko akan iyalinka ko akan wani abu, ka yawaita fanso su da sadaka. In kana son kada ka riƙa yawaita cututtuka su riƙa damunka ko ciwo ya kama ka a rasa me ke damunka, ka yawaita sadaka. Mun sha ba da misalai nan, Imamul Hakim da ya rashin lafiya, kuraje suka fito mai kamar na danya, aka yi ta neman magani ba a samu ba. Ya tattambayi ɗaliban ilimi abin nan ɗinsa ba a samu magani ba. Ran nan yana kwance ya ce ai an ce dawi amrad wannan menene bisa na wai ku yi maganin rashin lafiya ku ko masu lafiyar ku da abun nan da sadakokin ku. Sai ya zo kawai tona ramin ya katon wuri ya ce ai ta zuba ruwa, mutane na ɗiban ruwa, kafin sati 2 ya warke. Sadaka na maganin mugun abu. In mutum masifa ta damai ya kasa ganewa, kullun asara, kullun arziki yana abubuwa, kai ta sadaka ka gani. Tukaffiru dhunub wa tukaffiru dhunuba, tana kankara zunubai. Wa tudfi'u ghadaballah, tana bushe fushin Allah. To ko wannan kadai aka ce ma a sadaka bai ishe ka ba? Kai farko dai a ga alaman imaninka, ka shiga inuwanta ranar kiyama, ta fanso ka daga azaba Allah, ta kare ka daga muyagun abubuwa, tsautsayi da asara. Ga rashin lafiya, ta kare ka daga rashin lafiya wanda ba sani ba, tana kankare abun nan. Wanda ku duba can Abdullahi ibn Mubarak da wani ya kurji ya fito mai a gwiwa da muka karanta, ya rasa magani, aka yi ta yi ba ci aka yi tona rijiya ba, in ruwa na fitowa wurin sai kawai kafa ta liƙe, shikenan ya warke. In ka ga mutum kwance shekara da shekaru yana ta abun nan ɗin rashin lafiya, ku yi sadaka ku gani. Kuma wannan abin mun karanta har wasu ba, akwai wani da ya ce ɗan uwansu ya rashin lafiya a unguwar Rimi, sai da suka ɗauka suka kai shi ba inda ba su kai shi ba, amma wallahi bai warke ba. Da aka dawo ya ce suka tuna da karatun nan cewa an ce sadaka na maganin abu, aka ce a ɗebi kuɗin shi, akwai wata hanya Mutane sun kasa wucewa wurin saboda gadar ta ɓarke. Aka zo aka gyara gadar nan, aka maida ta tsaf. Shi ma yanda aka gyara gadar nan aka gyara shi, sai gashi ya fito waje. Wanda ya kasa tashi shekara guda bai iya tashi, sai gashi ya tashi tsam ya fito. Malam, sai da aka gan shi tsaye a waje ya fito. Aka zo ana ta mamaki, dan ya ce a dama an gaya masa sadakan nan an tada gada, shi ma ya tashi. To wannan fa kafin a je lahira kenan. To amma fa mun faɗi so nawa ana faɗi, wani ma shi ɓalla gada yake manawi, maimakon ya gina ma shi rusa yake. Maganin su ko to shi ma shine masarin su idawa. Cewa zamani mata sadaka ba ka jin almajiri ya ce maganin tsautsayi da asara. Wato kafiru dhunuba, tana kankare zunubai. Wa tudfi'u ghadabar rabbi, tana bushe fushin Allah. Wa tubariku fil mali, tana sa kuma dukiya ta albarka. Wa tazidu fil rizqi, tana ƙara arziki ya zo ta inda baka tsammani sai arziki ya fito. Wa yukhlifu Allahu ala sahibiha, sannan kuma in mutum ya bayar, Allah sai ya bashi makwafi. Duk abin da ka cire ka bayar saboda Allah, Allah sai ya dawo ma da makwafinsa. Wani ma tun a ranar zaka gani. Wa yaqbaluha Allahu ta'ala wa yudha'ifuha li sahibiha, sannan kuma Allah zai karɓa kuma ya riɓinɓin ma mai ita, hatta takuna a'azama min aljabali, hatta zama tafi dutse girma. Katuwa zaka gani, ka ba da dabino ka je ka tarar da shi ya zama kamar girman dutsen Uhudu. Dan haka ya jama'a, malam na kira, ana kiran mu gaba ɗaya, fal ikthar al ikthara minha fi Ramadan. Dan haka ya jama'a, mu yawaita ta, mu yawaita ta, mu yawaita ta cikin Ramadan. Sadaka. 20. Min aljudi fi Ramadan ay taftiru sa'imina, taftiru sa'imin, yana daga cikin kyauta a Ramadan ka ciyar da masu azumi. Wa ajruhu azim, ciyar da masu azumi babban lada ke akwai. Haba malam, wani ya je ya kunkume shi kadai, ya atara mai abinci kala kala, kuma in ya zo bai fiye ci 1/3 ba. To ka ci 1/3 ka fitar da sauran mana, ko shi kadai ne ma ka je ka ba wasu ka gani, ka sha lada, ka kwashi lada. Amma ina, wani kawai shi kadai kanshi ya sani. Fa fil hadith, man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi ya buɗe baki, kana lahu mithlu ajrihi, za a bashi lada irin ta mai azumi. Wannan kadai bai shi mutum ba. Mata yanzu da suke da huwa a cikin gida, ku riƙa san ma wasu. Ki je ki wannan aikin, ki sha zafi, ki sha rana, kuma kin zo kin yi abin da zai baki in Allah yadda sai kin yi dariya a lahira. Ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baki, kowa gwargwado abin da ya samu. Tun yayi, ga wanda ya nemo, ga wanda ta dafa. Ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a, ba a rage ladan mai azumin kuma da ko kwabo ko ɗaya ba a rage mai, cikakken lada za a bashi. Ba wai za a ɗebe ta wani ba ne in ya zo a ɗebi ladan shi a baka, balle ka ce a ka ciyar da shi kuma a kwashe ma shi abin nan ba. A'a, shi ba a rage mai, shi ya ce ba zai ci ba dan ka a ɗebe mai lada. Shahru Ramadan shahru silati wal afwi wat tasamu. Watan Ramadan wata ne na sada zumunci, wata ne na afuwa, wata ne na yafiya. In amma ba daidai ba ka yafe. Wal takun qarabatuka wa rahimuka aulan nasi bi silatika, ya zama na ƴan uwanka na jini na kusa su ne wanda zaka fi sadar da su da alkhairinka, ko baka da komi ku gaisa. Wajudika, da kyautarka, wa atafika, da tausasawanka, wa rahmatika, da tausayinka, ka zama ka ji tausayin yan uwanka, khassa alfuqara minhum, musamman ma wanda ba su da shi daga cikin wanda abin ya kai musu kololuwa, wani babu ko kwabo. Wani fa a watan nan in ka ɗauki siga lokal ɗaya kai ko gwangwani, wallahi wasu haka ba su gwangwani murna suke yi ta jin daɗi, sai alhamdulillah, wannan Allah sa mata albarka. Dabino kulli ɗaya aka ba wani ya dinga murna kenan, ya ta'adda, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Kowa ya yi gwargwadon abin da zai iya. Faman wasala rahiman basat Allahu rizqahu, duk wanda ya sadar da zumunci to Allah fa zai yalwata mai arzikinsa. Wa baraka fi umrihi, Allah zai sa albarka a rayuwarsa. To yanzu wannan kadai bai isa ba. Yanzu mawadata suna da shi, suka ɗauki abun nan suka kai ma 'yan uwansu ƙauye da wanda wani lokaci wasu sun rasa halin da suke ciki. Wani yana yawo kamar ma yana yawo tsirara, bai da komai. Ga azumi ya zo, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga su can ƙauye su ce sai sun sha kunu, sai sun sha abin nan, wannan ɗan kunun wani geron da zai sha ma babu. To an je an kore ma daga gone, ya gudu da gudu, ya bar wurin da gudu, bai ma yi noman ba, balle ma ya samu abin da zai ci, babu.
Wa dafa anhu masari asu'i, kuma wannan zai sa in kana yin wannan a ɗauke ma duk wasu miyagun tsautsayi. Wa nawa'ibud dahri, da abubuwan da ke zuwa na zamani, musibun zamani, in kana yin wannan sadakan nan ka huta. Sawmu Ramadan fihi tadhkirun azimu ko na bi azimi ni'matillahi ta'ala ko alal abdi ko. Watan Ramadan fihi tadhkirun, akwai tunatarwa, bi azimi ni'matillahi ta'ala alal abdi, da girman ni'iman da Allah tabaraka wa ta'ala ya mabawa. Haka idan ka zo Ramadan ka kalla, ka kalli kai kana ci da, ashe haka ake samun masifar babu, ashe in babu wanda bai da abinci haka yake ji, haka masifa, haka kaza kai ta ji. Alal abdi. Wa tadhkirun amaliyun aidan, sannan kuma akwai tunatarwa a aikace wanda zai gani biju'il jayayina, da yunwan masu jin yunwa. In ka ji yunwa yanzu ka gane ashe haka wanda ba su da shi suke jin yunwa. Wa bu'sil fuqara, da bakin cikin da wanda bai da shi yake. In ka kwatanta da ka tashi baka da kokobo, ba ma wai baka da shi ba, wallahi ko a banki kake da kuɗi, radda ka tashi zaka sai wani abu, ka je nan ka sa katin nan ya fito, ka je can ka sa katin nan ya fito, ka je can ka wuni yawo da katin nan a hannu, gashi kana so ka sai wani abu ba kuɗin nan. Wani wata ran da ya tashi zai aure ta, aka zo aka ce an yanke sadaki, an yanke sadaki, na manta ko 150,000 ne ko 100,000, na manta. Ya kawo 100,000, ya ce gobe zai je ya ciro 50,000 a banki. A yi ta yau a zo a haɗa. Aka ce kuma su masu zuwa ɗaurin aure, masu zuwa su kai sadaki sun shirya ƙarfe kaza, ya zagaya can ya sa kati ya fito, ya zagaya can, ana so a fito da 50,000. 50,000 ta ƙi fitowa daga wurin. Hankalin shi ya tashi, ya ce wai mutum da kuɗin shi zai zo kuma dalilin haka a ɓata mai al'amari. Aka je, ya je wajen masu abin ne ya shuru, ya aka yi ce wallahi 50,000 ta gagara. To babu ne dama baka gaya mana ba? Ya ce akwai, amma na yi na yi ta fito. To ko dai a bari sai gobe. Ya ce ina, to ya za yi? Yake su da tije ne suka ce ba komi, bari za mu je za a sayar da za. Hankali shi ya tashi, kada a je a ce an yi rashin mutunci. Kaga da kuɗin shi wannan, da kuɗinsa buƙatar ce yake so ya biya yanzu bata samu ba. Yaya wanda ya tashi kwai kwaban ne baka da shi, kuma ga buƙata ta zo? To wannan sai sa ka tuno da neman da Allah ya ma ta samun da kake da shi, kuma ka tuno da wanda su ba su da shi yadda suke ji. Wal masakin, faman dhaqa alamal ju'i wa atasha fi rahama fi nahari shahari rahari kai na ma bata abu. Wa man da zaqa alamal ju'i, duk wanda ya ɗanɗana raɗaɗin yunwa, wal atasha, da kishirwa, fi nahari shahrin wahidin, a cikin yinin wata guda kadai ka gano tsananin yunwa, ka gano tsananin kishirwa, tanabbaha ila man ya'ishu akthara umrihi jayan, to zai faɗaka ya gano wanda shi mafi yawan rayuwarsa a yunwa yake zama. Kai kayi wata guda sai ka ji ladabin da yunwa take ma mutum, ka ji ashe dai yunwa masifa ce, ashe dai kishirwa masifa ce. To wannan wata ɗayan da kai kana jin wannan zai sa ka tuna wanda shi akasarin rayuwarsa a yunwace yake yin ta, hands to mouth. To ba sai kai tunanin ka taimake su ba. Falyatif ala alfuqara wal masakin wa yatasaddaqu alaihim. Daga nan ne ko mutum sai ya tunani gaskiya ya kamata ya ji tausayin fakirai, ashe ya kamata ya masu sadaka. Ya fito? Shahru Ramadan yurabbil ummata ala alwahdati wal itilaf. Watan Ramadan yana tarbiyyantar da mutane akan haɗin kai da zama abu guda, saboda lokacin in an sanar ana cewa an ga wata, kowa sai tashi da azumi. In an zo sallah ai ta haɗuwa ana sallan tarawih, ai ta sallah asham tare, ai ta haɗuwa ana cewa in an haɗu a gaisa da juna, ya azumi, Allah ya karɓa mana, ya kaza. Duk wannan kowa na yin har shi ke sa ka ji bai da wuya, saboda taro ake a yi. Amma ana gama shi aka ce za a yi sittu Shawwal, wani ya ce tab, wallahi shi ba zai iya ba. Dama shi yasa suka samu da wani ya laɓe ya ce ba su ba ce a yi ba, suka ce gaskiya ne, haka ba za mu yi ba. Sai suka goyi bayan wannan da sauri, dama ba sa so su yi. To kuma ga wani ya goya masu baya ce an ce ba a yi ba, shi ba saboda haka suka ce ba a yi. Dama suna so su yi ne, ba sa so. Ko adda da aka ce a masallaci ba wajibi ba ne, aka ce mutum kin kai sallah menene, ka gama sallah ba sai ka yi nafila ba, ba sai ka yi addu'a. Ya ce yawwa, su ke dan suka ce yawwa, an ƙara sauƙaƙawa. Dama addini ana so ya zama sai sauƙi. Aka yi wata sallah can, wani ya zo ya ce ai tun da dai sallah ta zo ranar Juma'a, Kun riga kun je idi, kawai ba sai kun je juma'a ba, ku dawo gida ku ci, yanka rago, ku ci nama, mu ba za mu je sallah ba. Suka ce yayi, shikenan. Kuma gashi shi da kai shekaranto hadisin ya ce, amma fa annabi ya ce shi an zo ranar sallan juma'a, juma'a ta haɗe da ranar idi. Ya zo ya yi huɗu ba ya ce, to jama'a, yau tun da idi ya haɗe da juma'a, ba dole ne sai kun zo juma'a ba, amma fa mu za mu zo mu yi abinmu da ni da waɗanda shi fa da kai shi ya faɗi hadisi. To shi da kai shi ya faɗi hadisi, ya ce to saboda haka mu ba za mu zo ba. Suka ce yawa. Ya ce za mu je mu yanka nama, mu yanka layya, mu ci nama, mu kwance mu a gida, yau ba sallah kwata-kwata, shi kenan. Suka ce yawa, ya yi daidai. To kuma aka sa har da 'yan sanda su tsare shi. Ko ba ku taba ba ku gani ba ne? A abu da aka nuno shi gashi har da 'yan sanda sun tattare shi a masallacin idi, an tattare shi, an sa 'yan sanda sun kewaye shi. Saboda zai faɗi, zai jihadi. Wa adamul iftiraqi wal ikhtilafi, da rashin kada a rarrabu, kada a yi saɓani. Kama qala ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. Wa qala, Allah ya ce, wal mu'minuna wal mu'minat wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashen su masoyan sashe ne, saboda haka suna tare da juna. Dan haka imani azumi na hada mutane. Fal muslimuna yasumuna ma'an, musulmi duka suna azumi a lokaci ɗaya. Wa yuftiruna ma'an ala adhanin wahidin, suna buɗe baki tare akan kiran sallah guda. Idan aka zo kawai aka ji kiran sallah daga shi na ce lokacin shan ruwa yayi, kowa sai kaga yana ta murna, ana ta buɗe baki. Wani yana riƙe da dabinon shi kai, wani har wani sai kaga in yawan ko dabino ya riko dabinon kawai sai ya buɗe hannu kawai ya ce bismillah, kaga an taru kawai ana ta ɗauka sai da Ramadan. To wannan kadai bai sa jin daɗi ba, ba komi. Da wani zai zo ya fito da abincin shi ya tsugunna kawai ya fara ci, wani ya zo kawai ya tsugunna ya fara ci, kawai ci bismillah, har ma kaga ya buɗe leda ya ƙara fito wani, bismillah bismillah bismillah, a ci, saboda a samu lada. Wannan bai sa soyayya ba, bai sa haɗin juna abun nan ba. Saboda haka kaga abun nan ne. Saboda haka wa yahrisuna ala salatil jama'ati wat tarawih, suna kwaɗayi akan sallan jam'i. Zaka ga mutane sun karu masu hankali, zaka ga wani zai wahala ya bari sallah ta kucce mai a lokacin Ramadan. Ita ƙoƙari ya ce kai, lokacin watan Ramadan ne fa, bai kamata mu bari sallah ta wuce mu ba, mu je mu yi jam'i. Sannan kuma sallah asham, wasu zaka gansu sun taho daga wani wuri sun iso wani wuri saboda sallan nan kawai. Wanda kaga bai da rabo shine kawai wanda zai je ya zaman shi ana sallan shi yana labari ko yana latsa waya. To wannan kaga shi bai da rabo. Al'umratu min al-ibadati al'azima, umra ita kanta tana daga cikin ibadoji manya-manya. Kun ga duk sai da kawo waɗancan sana kawo ta ƙarshe ko? To wasu sai su tsallake duk sauran can su zo su ɗau umrai daga ƙarshe, saboda san kansu suke bi. Ga ciyarwa, ga kaza, ga ƴan uwan mutum, wani ba abin da bai da komi. Sannan mutum kawai sai ya ji kawai ya je neman shi ma gidan, ya ji ma matsatsin ya taru, ya samu, ya je ya ce kai, bari dai ya je gidan dan uwan shi wane, ko da a ce lokan gero ɗaya ya samo da siga ɗaya, sai ya je ya tare ya ce ai ya tafi umra. Bai wannan aikin ba, ba daidai ba ne haka. Al'umratu min al-ibadati al'azima, umra tana daga cikin ibadoji manya-manya, wa mukaffiratiz dhunubi, tana daga cikin abin da ke sa a kankare ma mutum zunubi. Wa hiya tanfil faqara min an sahibiha, kuma tana korar talauci daga mai ita. Na haka tana da mahimmanci, amma mutum yayi waɗancan kuma sai yayi waɗannan. Wa hiya fi Ramadan a'zamu ajran, a Ramadan ta fi girman lada. Haka mutum in Allah ya hore mai ya ciyar ya shayar da wasu, ba za na fi gaya mana maganan nan, kada mutum ya zo ya yi ƙoƙarinsa ya yi ƙoƙarinsa, kai kuma in abin bai iso wurinka ba ka ce aikin banza. Ba wanda zai iya biyan buƙatar 'yan adam gaba ɗaya sai Allah. Saboda haka kowa zai iya ƙoƙarinsa ne, abin da ya samu yayi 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 nan, ya ciyar ya ciyar da wasu, ya ba wasu, ya taimaki wasu, to yayi wannan ɓangaren. In kuma da rara ya ga zai tafi umra, baka zuwa ka ce kai tunda baka samu ba me yasa zai tafi umra? Ba yayi ma wasu ba? Kai dan baka samu ba shikenan, kai kuma Allah ya baka ta wani wurin, ba shikenan ba? Ba wani ɗan adam da zai iya biyan buƙatar 'yan adam gaba ɗaya, ko gwamnati ba za ta iya ba. Gwamnati ma za ta iya yin ta ne, ko gwamnati ta ce ta fito da kuɗin ta ta raba gaba ɗaya, wani ba zai samu ba, ko kuma in ya samu ya cinye da wuri, ya riga abin nan ba. Don haka Allah shi kaɗai ne yake biyan buƙatar bayi gaba ɗaya. To in mutum ya iya ƙoƙarinsa, kada ka zura ido ka ce kai baka gani ba, Tunda bai ma ba. Dan da yawa mutane haka suke, mutum komin kirkin shi sai ya zama na mutum shi in kirkin bai iso wurin shi ba, kawai sai ya ce wani bai da kirki. Idan aka ce ai yana taimakon mutane, ya ce oho, ni dai tunda bai man ba, ba ya da kirki, ban sani ba, ai ni ban sani ba, ban sani. Kai ba kai ne ake so ka sani ba, Allah ne yake sani. Kai ma kuma kai fata Allah ya baka ta wata mafitan, in shi bai samu ka samu ta wurin shi ba, Allah ya baka wata mafitan, ba shikenan ba. Saboda haka mutum ya yi waɗancan, ya taimaki waɗanda ya taimaka mawa, daga nan ya tafi umra, ba laifi. Kama ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce umratun fi ramadana taqdi ay hajjatan. Ya ce umra a cikin Ramadan takan yi daidai da hajji, takan biya a ce kamar hajji mutum ya yi. Au hajjatan ma'i, wani wurin ya ce ma umra a cikin Ramadan kamar mutum ya je ya yi aikin hajji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tana da girma. Kuma gaskiyar mutum yanzu a ce mutum yana da wadata, ya samu ya ba da waɗannan abubuwa da ake badawa gwargwadon hali, sannan ya tashi ya tafi umuran nan, ya je can ya itikafi, ko ya samu wuri ya biya kusa da inda ba matsala, da ya sauko sai haram, cikin harami. Tun yana da kuɗin shi, ba sai shige wannan Zamzam ba. Ka shige Zamzam ɗin nan malam, ko iƙama fa aka tada sai ka samu sallah. Daga kawai ka gangaro malam sai cikin masallaci, naira ta yi a nan wurin malam, kuɗi sun yi amfani. Ka shige nan haramin nan ka kwana ciki, in ka ga dama kawai ka leko daga window ka ga Ka'aba ba mutane da yawa, ka ce bari kawai ka je kai dawafi. In ka koma an jima ka zo ka dawo, duk abin da ka ga dama, da ka fito kawai sai ciki, da ka fito sai ciki. Ba ai kuɗi sun yi. Raka'a biyu idan ka yi su a wannan wurin lokacin nan, mutum sai ya zo ya yi sallah malam kullum 12, biyu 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 biyu, ya shekara 230 da wani abu, sannan ya kamo raka ka biyu. To kai ko kaje ka shige wannan wurin, ai 10 da kai, a ƙara 10, a ƙara ai abun nan, da daddare a tashi a ƙara 10, 30 da wani abu ka yi su kullum wata guda ko kwana 10n ƙarshe. Kana ta yin wannan 30 30 30 kullum, raka'a biyu biyu, kuma ga matsayinsu nan. Ha ba malam, ai duk abin da kuɗi dan ake magana, in dai aka samu wannan kuɗi sun biya. Sannan kuma ka tashi daga nan, in ka ga dama ka wuce kuma Madina, ko kuma dama sai da ka je can, ka je Masjidu Quba, kai ta zuwa kana sallah raka'a biyu umra, raka'a biyu umra, raka'a biyu umra, kuma duk a cikin Ramadan. Ka je ka bi manzon Allah sallama, kai abu da duk da nan ma mun ta salati, amma dai kai wannan shine ga bukin zane ba zanen daura, ga bukin zuwa ba zanen daurawa, kawai shi ne abu. Amma wallahi ba ka ba, abun nan babba ne malam. Ka je duk akan kare ma zanubanka, ka yo kayan lada ka dawo. Ai ba ƙaramin abu ba ne. To amma su kuma mafi wasu zuwan, in ba ya sa'a ba, mutum sai ya je kawai shi kuma tunanin shi kawai samu biyan buƙatar duniya. To ko ita din ya samu ya ciyo riba na eh a Jidda sai su yi zaman su asha asha. To ai kaga umra ba ta yi ba, sun dai gudu Najeriya. Ta yi matsalan wasu in suka je a Jidda suke tarewa. To in sun tare a Jidda kawai ta da ma mutum zaman shi gida yayi. Allah dai ba mu fahimta waɗannan abubuwa. Har mutum da ya je can, ku duba fa malamin, saboda mahimmancin abin har zaɓen mana yayi, ya ce idan ka je umra a cikin Ramadan, kada ka yawaita ɗawafi, ka yawaita sallah a wurin. Ka san ko a can lokutan da ba Ramadan ba, in ka je cewa ake tunda kai bako ne, maimakon ka yawaita nafila, ka yawaita ɗawafi. To amma a Ramadan sai aka ce ka yawaita sallah, ka ba dawafi za ka yawaita ba. Ya ce ko da yake ba hana yawaita shi aka yi ba, amma cewa aka yi kada a tada sallah a harami a lokacin za a yi sallan tarawih tare da waɗannan limaman bayan Allah nan zaɓaɓɓi, kai kuma ka koma kai ta ɗawafi. Saboda ɗawafin za ka iya yi wani lokacin daban, to ƙyala ɗawafin yanzu, yi ta sallan nan da daddare ta fi kai ta ɗawafi. Sai kai ta sallah tare da su, kai ta sallah tare da su, kai ta sallah. In aka gama sallah, to yanzu yi ɗawafi. Ko kuma ka je ka kwanta ka huta, da safe an yi sallah asuba yi ɗawafi, da la'asar an yi sallar la'asar yi ɗawafi kafin kai magariba. Sannan ka zo kai ta sallah bayan magariba tare da su. Wannan babban abu ne. To haka zaɓa mana wannan saboda daraja abun. To mutum kuma ya koma ya je ya biya kuɗi ya tafi Jidda ya zaune, dama ba umra ya je ba, amma fa a tsaya nan. Wa yustahabbu fi Ramadan al-ijtihadu fil ibadati. Ana so a cikin Ramadan Mutum ya yawaita ƙoƙari wajen ibadoji ko waɗanne iri ne. Wal iktharu minha, da yawaita ibadoji, lailan wa naharan, dare da rana. Waqtinamul awqati fil a'mali salihah, sannan mutum ya riƙa amfani da lokacin shi a cikin Ramadan ɗin nan. Kai makanka timetable ko a zuciyarka ne, daidai ƙarfe kaza bacci za kai, daidai ƙarfe kaza tashi za kai kai tilawa Qur'ani, daidai lokaci kaza tafsiri za ka dudduba, daidai lokaci kaza tasbihi za ka yi ta yi, daidai lokaci kaza addu'o'i za ka yi ta yi, daidai lokaci kaza shiru ma kawai za ka yi, daidai lokaci kaza ga abin da za ka yi, kai ta yi, kai ta yi. Wayar ka ka kulle ta kawai, ko kuma ka sa ta silent. In wani wanda shi bai da aikin yi ya ta bugowa, ya ta bugowa, baka sani ba. Radda aka in ka gama sai ka diba, ka ware lokacin da zaka ansa wayan, ko wata akwai wata wadda ta zama dole, sai ka diba kawai kaga wanda kaga zaka kira kira, wanda kaga ba zaka kira ba ka bar shi kawai. Amma ba za ka sha zagi. Shi ma miskili ya ce ma me, ko ma ka ɗauka ya ce ma miskili ne kai, ka ce to yanzu lokacin ibada ne a ta ansa waya. Ba daidai ba ne. Ka ɗauko wayan, ga ƙur'anin ka kusa da ita, kana karatun ƙur'ani, ita ma in ta bugo ka tsaya ka ansa. A ina ka raba zuciyarka biyu, ka haɗa aikin da kake yi ba ruwan ka ƙyale kowa, ka kulle shi. Daidai lokaci kaza ko an neme ka ma ba za a same ka ba, kana wani aiki. In kawo ma zai yi, ka ban mai, ka je wurin mai duka. In ko shi zai ansa, zai ta neman ka sai ya same ka, ko in ya gaji ya taso ya zo. To shi ke da ya ga ta kai inda ta kai tasowa zai biyo ya ce wallahi bai san yadda aka yi ba, ko lafiya, shi fa yana so sai ya ansa. A ga wannan ba dole ba ne. Haka za ka sa in ka tashi ka ware lokacin da karatun Ƙur'ani za ka yi, ka shuruntar da wayan nan. In awa 1 ka ware ma kanka, sai ka yi awa 1 kana karatun Ƙur'anin nan. Duk wanda zai neme ka lokacin nan bai same ka ba. In ka buɗe, in an jima ya same ka. In ko ba haka ba, wayoyi kaɗai sun ishe ka. Balle ma mu, mutum zai bugo ma waya ce, da Allah malam, ni ne ɗalibinka, ina sauraron karatunka, wata 'yar tambaya ce. To an sabun ka mana tunda 'yar tambaya ce. Eh to wanda 'yar tambaya ce ba sai an zaɓi shi ba da kai shi. To wani kai zai kuka samu ba lokaci kaza shi kenan. Wani ba ruwan shi da maganan abun nan sai lokacin abu yayi, sannan sai ya bugo ya tambaya. Ba ruwan shi da karatu, sanda da ake karatu ba zai ba, sai lokacin da yanzu buƙatar shi ta zo ya bugo ya ce ya ake yin kaza. Ya shi kawai. Kai ta sa ma kanka ibadoji, salatan sallah ce, wa tilawatan lil qur'ani, karatun alqur'ani ne, wa muhafazatan ala salatil jama'a, da kiyaye sallar jam'i, wa tabkiran ilal masajid, da zuwa masallatai da wuri musamman ranar juma'a, wa ihsanan ila nasi, da kyautata ma mutane ko ta hanyar magana ce, in ma baka da komi masu magana mai kyau, wa iktharan min sadaqati, ku dai ji yadda ake maganar sadakan nan, da yawaita sadakoki, wa atikafan fil ashril awakhir ay minhu, da kuma yin itikafi a goman ƙarshe mutum ya samu dama. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim ya kasance yana cewa wa kana min hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi shahri Ramadan, yana daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da ya koyar a cikin watan Ramadan, a koyarwar manzon Allah. Wannan magana tana nan cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 2, shafi na 30. Daga abin da aka koyo ko aka gani manzon Allah yana yawaita yi in Ramadan yayi, al-iktharu min anwa'il ibadati, annabi yakan yawaita nau'ukan ibadoji kala daban-daban. Fakana Jibrilu yudarisuhu alqur'ana fi Ramadan, Jibrilu yakan zo ya riƙa karantar da manzon Allah Qur'ani cikin Ramadan, su karanta su kai, su karanta su kai. Shi yasa da ƙarshen rayuwarsa aka yi so biyu ma, aka sauka aka ƙara dawowa aka sauka, daga naka gane ƙarshen rayuwar manzon Allah ta zo. Wa kana idza laqiyahu Jibril ajwada bil khairi, idan manzon Allah ya kasance lokacin da Jibrilu ke haɗuwa da shi, to manzon Allah ya fi kowa alkhairi fiye da iska almursala. To kaga kai ma lokacin da ake so a ga Lailatul Qadari, ba shi yasa muka faɗi baran nan cewa cikin Minhajin Muslim, duk wanda ya ciyar da wani wani abu da ya amfani da shi a cikin Ramadan, ya ba shi sadaka ta abin da zai ci ko abin da zai sha, to kai da ka badan nan za a sa mala'ikun sama gaba ɗaya su yi taima addu'a tun daga ran da aka fara Ramadan har zuwa ran da Ramadan ya ƙare.
Sannan kuma za a sa Jibrilu alaihi salam shi kuma ya ma addu'a raddaren Lailatul Qadri. Haba jama'a, ba dan dai kada ɗora ma rai nauyi ba ma, ko bashi mutum ba zai ciwo ba ya san yayi wani abu a Ramadan. In kana da albashi, ka san za a sha albashi, kamar layya ce. In aka zo ka san wata zai ƙare, yanzu wata saura kwana nawa ma ya ƙare, in ka san kana da albashin da za ka ansa, to ka san kana da wannan kuɗin ai. Ba sai ka samu ka zabtari wani abu ba ciki, ko kuɗin ba su zo ba ka ce kai, kada ka bari wannan daman ta sulle ma, bari ka ɗan gutsuri wani abu cikin albashin nan naka da ka san za ka ansa. Dan yanzu dai mutumin da ke aikin gwamnati ko na jiha ko na gwamnati, ko mutuwa yayi yanzu sai salarin shi ya shigo. Ko mutuwa mutum yayi, salarin nan sai an biya shi, saboda ya riga ya kai, ya nuna gawai, ya riga ya nuna. Na? Alert, ka ji ko? Alert kawai ake jira yanzu, ka ji ɓururum. To tun da haka ne kawai ka jira alert ɗin nan yana zuwa, ka datsi wani abu a ciki, ka daure, ka kwatanta wani shi ko kwabo bai da shi ko bai aikin. Wani ga tsufa, ya riga ya tsufa, ba sana'an kuma da yake yi. Kai kuma kana jiran alert. In alert ɗin nan ya zo kawai ka datsi wani abu a ciki, ka daure, ka cije saboda ka gina can. Ka datsi wani abu, kowa shi ya san gwargwadon abin da zai samu. In kana an san 10 ma, ka san za ka iya cire ɗaya ciki. Ka daure ko ɗaya ce ka cire ta, ka raba ma mutum biyu. Ga wannan aya, ai haƙuri, a ɗan samu wani abu a yi cikin azumi. Mala'iku za su yi ta ma addu'a tun daga farkon Ramadan har ƙarshen Ramadan. Sannan Jibrilu ya ma addu'a ranar daren Lailatul Qadari. Ga mata nan, ki ƙoƙari ki mai wayo, ko 2,000 ya baki ke ma cikin albashin ya zo, ki ma ki samu ki gutsura. Ki ba wani, ki ba da, tunda ba ku aiki. Ce to gaskiyar magana fa Ramadan ya zo, kuma muna ta jin karatu ana ta cewa kowa ya ƙoƙari ya samu wani abu. Ni ma inda hali in an samu abun na ɗan gutsuran man. Aka ɗan gutsuran maki kika sai wata siga ko wani abu kika ba wata tsohuwa, ki ma kin samu. Kada ki tunanin lalle ko ɗan kunne. Ki bari in an kai ƙarshen watan can kin yi ɗan kunnen, in ma ba ɗan kunnen wa ke bin ki bashi? Sai zai zo ya ce ya ganki ba ɗan kunne. In ba fitina ba. Ko kuma ki sayar da ɗan kunnen ma in kina da shi, in baki samu kuɗin ba, fito da ɗan kunnen kin ki sayar. Ki samu ki yi abin da za ki samu lada. Ba sani ba ko wani azumin ba za ki zo ba, ɗan kunnen za ki ban masa su ci gado. Na? Suna ta adashe ko? To su yi kwasa, ai kaga ba kwasa ko yaushe. Yanzu ya kwasa adashe, ya kwasa ya sa abin nan ɗin shi. Wallahi alkhairi baya da kaɗan. Za mutum zai zo ya wani alkhairin da ba za a iya mancewa da shi ba. Kun ga lokacin da muke can unguwar shanu, wata rana ba ni manta abin nan. Muka zo muna so mu sayi janareto. Ɗan ƙaramin nan fa, aka ce a haɗa kuɗi. Naira 20, naira 20, naira kaza, naira kaza. Kuɗin janareto aka kai 4,000 ko nawa ne, sannan ana sai da shi ma 10,000 ne ko 12,000, ba na manta. Wata baiwa Allah malam ba sai ta kwaso adashen ta ba 6,000. 6,000 ne adashen nan. Sai ta zabge 5,000 kawai ta cike. Ta ce kawai a cike a sayo janareton nan. Adashi 6,000 ne, amma ta ɗauki 5,000 ta ba da a wannan lokacin, ta ce a cike a sayo janareton nan. Ba mu manta wannan abu. Mace, kuma lokacin nan kuɗin nan an san yadda suke, kuma janareton nan ana da buƙatar shi, gashi nan an abun nan. To kaga waɗannan ana tuna, ana manta da irin waɗannan abubuwan. Kullum ana kallon irin waɗannan abubuwan. Kun ga ana kallon maganar generators ɗin nan, ina kallon yadda ake tada su, ina kallon yadda ake fama da rashin wutan nan. A zo a ɗauki generators ɗin nan a riƙa kunnawa, ba ranan da ba zan murna ba idan na ji generator nan. Kuma kowane na san sautin shi. Wallahi duk wanda na ji sautin shi sai na tuna da wanda ya yi sanadiyar kawo a generator nan, ya ce kai, wannan irin wannan iyayensu sun haifi yaya. A tada kullum, a tada kullum, a tada kullum, a tada. Malam, abun nan sai ka ji cewa ba ƙaramin abu ba ne. Kuma duk na san sautin su. In an tada babban gidan gaba ɗaya na sani. In an tada mai bi mai na sani. An tada kowane da na ji ƙidududu na gane wannan, wannan. Oh, masu abun nan an ce masu layya sun tafi da nama. To, ka gani. Ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi mutum ya san abun nan ɗin alkhairi da zai ma kanshi, ya yi ma kanshi, ya yi ma mahaifansa wanda suka yi dalilin zuwansa duniya. Ku duba fa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fitila fa wannan ya je ya sawo. Wane ne ma sunan shi? Ka, ne? Abin Tamimu, barakallahu fik, Tamimu Dari. Ya tafi Sham, ya je ya tarar da kawai ya je sawo kaya fa, ya je ɗan kasuwa ne ya tafi zai saro kaya. Malam sai ya bi ta wani wuri ya ga coci. A'a, ya ga coci an sa fitilu ciki ta yi haske gwanin kyau. Ya ce wannan nan ne za a sa, sai ya fasa saro kaya.
Kawai ya je ya saro fitilun nan, kawai ya so su gaba ɗaya, ya ce ai masallacin manzon Allah ya fi cancanta a sa ma fitilu, ba wannan wurin ba. Ya kwaso fitilun nan maimakon kayan da zai sayo, ya zo ya sayo fitilu. Ya zo kawai malam da ya zo bai ce ma kowa komi ba, ya sa fitilun nan duk ya kunna su, ya haska masallaci. Manzon Allah ya fito ya ga masallaci ta yawa haske. Annabi yayi murna, yayi murna, ya ce wanda ya sa fitilun nan, ya Allah ka haska kabarinsa, Allah kai masa albarka, Allah ka ji kansa. To ya kaga wannan? To kaga balle mu yanzu, ku kalli fa nan an zo an sa abin nan ba, in ba wutan nan mala ana zuwa ya ce to yanzu sai babban cikin gida shine zai ɗauki wutar dare ai ta kunnawa. Ga su nan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya wannan abu ya zama fi mizani hasanatikum. To ka gani, dan haka mutum ya yawaita, annabi yana yawaita wannan, ya yawaita ayyukan alkhairi. Wa kana ajwadun nas wa ajwad ma yakunu fi Ramadan. Mafi inda annabi ya fi kyauta to a cikin Ramadan ne. Dan haka kowa ya ƙoƙari ya canza sunan shi, ya canza sifan nan tashi da na gaya mai ta super glue. Ko kai super glue ne, ka canza wannan sifan a cikin Ramadan, ka canza, wasu su san alkhairinka gwargwadon abin da kake iya yi. Kai ke ma gwargwadon abin da kike iya yi, kowa ya yi gwargwadon iyawarsa. Yukthiru fihi min as-sadaqa, annabi yana yawaita sadaka a ciki, wal ihsan, da kyautatawa, wa tilawatil qur'an, da karatun alqur'ani, was salati, da yawaita sallolin nafila, wa dhikri, da yawan ambaton Allah. Ku duba jiya muka yi magana, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Aka ce mu yawaita yin su, su ne mafi soyuwan kalmomi wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan akwai wahala? Wal itikaf, da itikafi inda hali. Wa kana yakhussu Ramadan min al ibadati bima la yakhussu ghayrahu bihi min ash-shuhur. Annabi yakan keɓe watan Ramadan da wata ibada ta musamman wadda in ba a Ramadan ba baya yin su. Yakan keɓe Ramadan da wasu bauta da yake yi na musamman wanda baya yin su in ba a Ramadan ba. Ya fito ko? Saboda haka malam ya ce mana na ƙarshe 36 ke ai 26, ya ce alhadara alhadara. Malam Sani, ka ɗan taɓa min kusa da kan na ga kaman ba a motsawa. Alhadara alhadara, taka tsantsan, kowa yayi taka tsantsan, yayi taka tsantsan min tadyi'i Ramadana fi naumi. Wannan shine kashedi na ƙarshe. Kowa ya kiyayi kada ya bari Ramadan ɗin nan ya sulle mai yana bacci a cikin Ramadan. Wal qil wal qala, ko kuma kace na ce, ka ce na ce, ko ka ce ka ce, oho, surutan banza dai. Mutum ya ta labari yana kun ji ko kaza ya faru, ko ka ji kaza ya faru, ko ka ji kaza ya faru. In mutum ya yawaita ce ma haka nan da ya faɗi ɗaya biyu, Malam Sani, sai ka ce mai to yanzu wannan abun da ka faɗi man na cewa ko na ji ko ban ji ba, wani amfani zai mana a duniya ko a lahira? Ansa ita ce ce ma babu ko? Ce to ba wurin shi yanzu. A yanzu mu yi abin da ke gabanmu, mu yi aiki, mu yi ta tasbihi. Kaga wannan maganan ka ce na can da ka ce da cewa kai subhanallahi wa bihamdihi, ka faɗi kalmar da Allah ya fi so, ka yi da shi a aljanna. Na haka mu yi ƙoƙari mu daddasa abin da za mu daddasa. Wal wuqu'u fil ma'asi wal munkarat, haka nan faɗawa cikin sabo da abubuwan ƙi, mu kiyaye shi. Fa Ramadan fursatun azimatun, Ramadan wata dama ce babba, faktanimha, kowa ya samu ya ribaci wannan dama. Dama ce mai girma, kowa ya samu ya ribace ta, ya same ta. Wa kun sadiqan fil ijtihadi wal ibada, ka kasance mai gaskiya wajen ƙoƙari da bautan. La'allaka takunu min al faizin. Zai iya yiwuwa in kai sa'a kana yin haka, in Allah ya so zaka zama daga cikin masu rabauta, zaki zama daga cikin masu rabauta. Ya man talat ghaibatuhu hadhihi al ayyamul musalaha, ay ayyaman damat khasaratuhu, qad aqbalat ayyamu tijarati rabiha, man lam yarbah fi hadha ash-shahr fa fi ayyi waqtin yarbah. Yace ya man damat, ya man talat ghaibatuhu, ya wanda ya zama baya nan tayi tsawo. Ana so a ce ai ta zama cikin kwanaki na kirki, mutum shi bai nan. Wanda duk ya kasance yayi tsawon baya nan cikin inda ake so baya nan, to hadhihi ayyamul musalaha, ga kwanakin sulhuntawa. In da can kayi nisa da Allah, ka je nesa ko kin je nesa, to ga kwanakin sasantawa da Allah sun zo.
Ya man damat khasaratuhu, ya wanda hasararsa ta yi ta dogewa, kullun cikin asara, kullun cikin asara. Kad aqbalat ayyamit tijarati rabiha, yanzu ga kwanakin da za a yi kasuwanci a ci riba nan sun zo. Idan da can ka kare, ka kare, arziki ya kare, an yi nadama, an fada cikin hasara, to yanzu ga lokacin da za a yi kasuwancin ta da komaɗa nan ya zo, lokacin da za a bin nan. Man lam yarbah fi hadha shahr, duk wanda bai ci riba ba a cikin wannan watan, fa fi ayyi waqtin yarbah, to a wani lokaci ne zai ci riba? Allah ka tsare mu. A kawo man ɗayan littafin nan nuna musu na gobe in Allah ya kai mu. Nas'allah ta'ala an yataqabbala minna siyam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓa mana azumin da za mu yi in Allah ya yarda. Sannan bayan haka nan, wa tilawatil Qur'an wal qiyam, da tsayuwan dare da za mu yi, wa tilawatil Qur'an, da karatun Qur'ani, wa yu'inana ala ta'atihi, muna roƙo Allah ya taimake mu akan yi masa ta'a, wa yaj'alana fihi min alfa'izina, muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu rabauta a ciki, wanda za su samu abin da ake so. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kuma dama shi ma ya addu'a ga wanda suka buga littafin suka yada dukan, Allah tabaraka wa ta'ala ya samu mu samu lada. To wannan shine abin da insha Allah gobe za mu zo. Aikin watan malam yayi mana aiki har guda uku littattafai, har da ma wani guda ɗaya. Da zuwan dan uwa ya bani shawara, kuma gaskiya shawarar nan ta yi kyau sosai, bugo manye daga wani wuri, yake cewa yana ganin tunda ana karanta waɗannan ladubba da fa'idoji na Ramadan, shi bai ma san akwai wannan na ukun ba. Sai ya ce yana ba da shawara wannan takardar nan da aka karanta nan, a wadda aka yi maganar ladubban kuma amfani da ƙur'anin a cikin yadda ya kamata a yi, saboda yawanci tun da wata ne wanda zai sa kowa ya taɓa ƙur'ani ya ta abin nan, to yana da kyau kuma wata takarda da Malam Abubakar ya buga mana cewa mu raba ta, ita ma mu karanta ta ko da a ranar ƙarshe ne na nan da za mu fara azumin gobe, saboda a nuna mutane ladubban kuma aje ƙur'anin da kada a riƙa aje shi a ƙasa da sauransu. Wannan shawara ce mai kyau. Saboda haka yanzu insha Allah za mu karanta wannan daga gobe. Insha Allah in muka ƙarasa sai mu karanta wancan takardan. Ita wannan takardan kowa ya kwantar da hankalin shi, za a bugo ne a ba da kyauta, kyauta za a ba da, kyautar Ramadan, a kuma karanta ta insha Allah. Za a buga ta gobe, muna da abun bugawa, insha Allah za a yi ta photocopy ta tun daga gobe a fara a yi a gama, a yi copy da insha Allah kowa sai ya samu, saboda a karanta kowa ya ji, ya ga kuma ladubban riƙe Ƙur'anin, dan kada mutum ya zo kuma ga Ramadan ana fatan ya karanta Ƙur'anin da yawa kuma ya riƙe ma Ƙur'anin mummunan ladabi kuma ya jawo mai masifa. Saboda haka yana da kyau. Wannan kuma shine wanda za a karanta gobe insha Allah, Ramadan fursatun litarbiyyati wat ta'lim. Shi Ramadan wata dama ce wadda mutum zai samu ya tarbiyantar da imaninsa, ya tarbiyantar da ransa, kuma sannan a karantar da shi wasu abubuwa wanda zai sani, wanda ya kamata ya sani. Shi ma dai nafsul muallif ne ya yi shi, Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, shi wannan littafin shi ma. Saboda haka wannan shine wanda za mu karanta, shi ma bai da yawa sosai. Saboda haka insha Allah muna so cikin kwanakin mu ga mun gama shi, shi ma kuma mun samu mun cusa wancan takardar. Shi yasa yau muka janye duka. Muna fata Allah ya mana taimako. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.